Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'd. Khamsa amakinun fi baitika yaskunuha fi ash-shaytan. Uku kenan ku yi abonné, in kuka danna haka kuna gani s'abonner, sai ku danna shi ya zamanto abonné zai fita. Kuma akwai ƙararrawar nan za ku danna shi. Kuma kowane bidiyo sai ku ɗaga hannun naku wannan. Kuma wajen akwai commentaire inda aka rubuta, sai ku yi commentaire ya muku daɗi ko masha Allah. Kenan wannan abun zai taimaka mana, zai ba mu ƙwarin gwiwa don mu samu dawon namu wannan ya ci gaba. Ihzar minha, ka yi hankali, akwai gurare guda biyar a gidanka, a ɗakuna, gaskiya aljannu ne suke rayuwa. In ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya ce guri na farko akwai gurin kwanci guda huɗu kenan, guda firashin lirrajul, na biyu firashin li ahlihi, wurin kwanci nashi ne na fari, na biyu na iyalin shi, wa firashin liddaifi, na uku wurin kwanci gaskiya na baƙo ne, wa firashin lishaitan, ya ce gurin nan na huɗu na shaitan ne. Kenan don wannan ne kar ka yi gida babba irin ka tabbata babu mutane a cikin shi, wannan haramun ne, baya wuce ku kwanta a ɗaki ɗaya ko biyu kai da iyalinka. Kuma na sabke baƙo ma gaskiya baya wuce ɗaki guda. Kenan ko na baƙon ma ya kamata kwana ɗaya biyu ku buɗe ku share ku sake shimfiɗa. In ba haka ba ne ɗaki kowanne in ka mishi shimfiɗa ka bari, shaiɗannu ne gaskiya za su shiga ciki su zamna suna maka lalata. Akan wannan ne in ba wani magasin ba, kaya gurin aje kaya a ɗaki gida sai ka yi ɗaki 10, bai wuce ba ku kwana a ɗaki biyu ko uku, sauran duka ku sa gadaje ku yi shimfiɗa ku bari. Duka wannan guraren nan shaiɗannu ne suke kwana. Kenan kana kwana da shaiɗan, kenan ka yi hankali, ka yi nesa da irin wannan abubuwa, ka yi gida daidai. Kuma in ka yi ma, ka yi na baƙo kuma shi ma kullum kana buɗewa, ka yi shimfiɗa, ka sake shimfiɗan nan. Kenan don wannan ne in ya zama to ka yi ɗakuna, ka yi sa gadaje, ka yi abu komi da komi, ba a shiga har kwana 3, kwana 4, duka shaiɗanu ne suke kwana. Kenan Annabi Muhammadu ya ce mana mu yi nesa da irin wannan abun. Kuma guri na biyu da gurin shaiɗanu ne, ya ce al-khubuth wal khaba'is, ya ce magewaya, al-khala'a ko magewaya ke cewa guri ne yin wanka ko yin kashi ko yin fitsari, gaskiya gidan shaiɗanu ne. Shaiɗan a can yake wuni kullum ko kwana ma yana yi. Kenan mutum in zai shiga ya yi hankali, ya karanta addu'o'in da Annabi yake ba da, kuma ya ba da su sau da yawa. Yana cewa Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'is. Yake cewa kenan khubuthi kin mazan aljannu ne, khaba'is kin matan aljanu ne. Kuma in za ka shiga bayan gida, ka shiga, ka fara shiga da hannunka na hagu, tukunnan ka sa na dama. Kuma ka karanta wannan addu'a. Kenan guri ne gaskiya gurin shaiɗanu, a yi hankali da shi. Kuma na uku, gidan da aka sa a gunkaye ko ajsam na gunki ko hotuna manya wanda aka ƙera ko alaka aka zo aka aje su a gidan, gaskiya almala'ika la tadkhul fiha, kenan mala'iku ba sa shiga, sai ya zamanto ma'awa ne, gurin shaiɗannu ne suke rayuwa a nan gurin. Kenan manya-manyan hotunan nan da wani gumake na mutum ne ko na dabbobi ne, ba don wasan yara ba ne kawai a zo a aje su. Wannan gaskiya mala'iku ba sa shiga gidan nan. Ku yi nesa da irin wannan abubuwa. Ko hotuna ne na manya-manyan malamai kuke cewa ko na waɗansu mutane ne, gaskiya kar a sa su. Mala'ika bai ya son hotuna. Kenan mala'ikan rahama ba zai zo ba da gidanka. Kuma na huɗu, gidan da akwai karnuka, sai ka ga mutane suna kawo karnuka ba don kiwo ba, ba don gadi ba, a gidan shi sai su aje fiye da kare biyu, har su sa uku ko huɗu, suna yawo da karnuka, suna kwana tare. Gaskiya wannan gidan mala'ika ba zai shiga ba, an haramta a gidan nan. Kenan Mutum ya yi hattara da kiwon karnuka a gidajen shi, in ba dan kare na gadi ba guda ko biyu, kar ya wuce biyu. Gaskiya don a yi ado da shi ko a yi yawo ko a ce mutumin nan kai yana da arziki, har karnuka yake ba abinci, gashi karnukan shi manya-manya ne a gidan, don a faɗi haka, gaskiya wannan haramun ne. Kawai ka kawo kare guda, in ya wuce ka kawo biyu, don su shi ma don gadi ne kaɗai. In ba haka ba ne haramun ne a sa a ajiye karnuka a gidaje. Kuma na huɗu, gidan da ba a karanta Ƙur'ani, gaskiya shaiɗanu ne suke cika a cikin gidan nan, mala'iku ba sa shiga. Amma gidan da ake karanta Ƙur'ani, ya ce gida ne mala'iku suna shiga, shaiɗanu suna gudu. Kenan don wannan ne ku yawaita karanta Ƙur'ani a gidajenku, a filin gida ko a salon kin ko a ɗaki duka, kowa wanda ya iya karatu a karanta, ko a kawo mutane su karanta maka, babu komi. Yanzu ba ga ba da sai ka gani an baka layu a rubuce da sunayen Allah, sai a zo a rataya, wannan ma babu komi. Amma karatun ya yi, ko wani addu'a ne ma za ka yi, gaskiya ya yi a zamna haka. In ka ga gidan da ake yawan karanta Ƙur'ani, sai ka ga mala'iku sun cika gidan, mala'ikan rahama za su zo shi, kai da kanka za ka ji barci ma za ka yi shi da kyau, ko tashi ma ba ka yi har ka falke har asuba ya yi, inda babu aljanin da yake taɓa ka. Kenan don wannan ne a yawaita karanta Ƙur'ani a gidaje, zai amfana kowa da kowa, iyalinka da kai da maƙwabtanka duka. In ana karanta Ƙur'ani a gidan nan, da wuya wani bala'i ya faru, kuma shaiɗannu da aljanu gudu suke a gidan, mala'ikun rahama ko yawaita zauwa suke. Kenan don wannan ne muna kiran ku, mutumin in bai iya ba ma ya sa mutane su karanta mishi Ƙur'ani, babu komi, don tsare kanshi ne da tsare iyalin shi da tsare gidan da tsare maƙwabtan shi. Kuma da shi ne za ka goda ka gani, za ka samu natsuwa da tsoron Allah. Karanta Ƙur'ani yana kawo abubuwa da yawa, yana kawo maka arziki, yana kawo maka lafiya, yana kawo maka nishaɗ, har kuma yana ƙara maka kwanaki ma da yawa masu albarka. Kenan don wannan ne kar ku bari wannan abin ya wuce ku garaɓasan nan. Wassalam.